Miye hukuncin wanda yake ƙiyamun laili, idan zai tashi sai ya hana wasu bacci kuma ba sa so? Abin da haka bai kamata ya haka ba, bai dace ba. Idan mutum zai yi ƙiyamun laili ko zai tashi ibada da daddare, ba daidai ba ne ba ya hana wani bacci. Hakan sai ya samu maimakon samun lada sai kuma a samu alhaki. Domin shiga haƙƙin ɗan uwa ba haka ba daidai ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa jin da daddare karatun Sayyidina Abubakar da na Abu Musa al-Ash'ari da na Sayyidina Umar. A ciki ya yabi Sayyidina Musa Abubakar saboda kyawun karatunsa. Ya kuma ce da Sayyidina Umar ya ji yana karatu amma ya ga yana ɗaga murya, sassauta muryarsa saboda waɗanda suke bacci. Sannan sai na aure kuma shi ya dinga ɗan ɗaga murya yana jiyar da kansa domin wannan zai ba shi nishaɗi. To wannan shine abin da ake. Kuma ba ma kiyama laili ba, hatta sallah ta wajibi. Manzon Allah ya hana a masallaci idan misali wani ya zama irin masabuki, idan ya tashi zai rama rakawoyinsa, wani ma zai rama, ya ce kada wani ya daga murya ya hana wani karatu. Ma'ana mutum ya zo ya zama masabuki, ya zo ya ta karatu, duk ya hana mutane jin kai. Manzon Allah ya hana wannan. Ma'ana kaji kamar inda limami zai yi karatu da ƙarfi, shi ma da ƙarfi zai karatu. Eh, saboda mai ai raka da ta wuce shi da ƙarfi, to shi ma raka duk wannan tarbiyya ce da manzon da addini yayi mana akan kada wani ya shiga haƙƙin wani. Saboda wannan bai dace ba. Shi wanda yake wannan abin da ya kamata a shi mutum sai ya masa nasiha cewa wannan kana nan abin sa, kuma ya ga ba zai ji ba, to ya faɗa wa wani wanda yake ganin zai iya gaya masa, wanda ya fahimci kuskurensa, ba daidai ba ne ba. Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Menene hukuncin masu roƙo suna cewa a ba su dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin ya halatta a ce dan annabi ko dan darajar annabi? Me hukuncin haka a musulunci? Allah ya sa mu dace. To ni irin wannan tambayar a ce ko ka bani dan Allah ko dan annabi, dan darajar annabi, ban taɓa samun malamai sun yi bayani a kanta ba. Amma dai abin da ya bayyana gare ni, Allahu a'lam, cewa idan mutum ya ce ka bashi dan Allah dan annabi, wannan magiya da roƙo ba abu ne wanda kamar yake banci Allah ba. Abin da yake banci Allah na ibada shine wanda ba a haɗa Allah da wani, ko kuma a'a abin da Allah ne yake yi ba za a danganta shi ga wani makhluki ba, ko da makhluki mai daraja ne kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To amma a ce a baka dan Allah dan annabi, me dan Allah take nufi? In mutum yana nufin ka bani saboda Allah, ka bani saboda manzon Allah, ma'ana saboda biyayya ga Allah ko biyayya ga manzon Allah, wannan abu ne bayyananne, ba mana. Musamman da ya shiga bani saboda darajar annabi, ka san annabi yana da daraja, an gane ko? To a wannan babu abu nan, ba abu ne wanda aka faɗa wanda yake ya keɓanci Allah ba, ballantana mutum ya wuce gona da iri. In an ce kuma mun sani cewa da yawa akwai abubuwan da ake haɗa Allah da manzon Allah, kamar a'a wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Kaga a da'a ana yi wa Allah da'a, ana yi wa manzon Allah da'a, an gane ko? Amma kaga da kamar misali ba da lada ne, to ana neman lada a wajen Allah, ba a neman lada a wajen manzon Allah. To idan akwai abubuwan da wannan baya ba zai shiga cikin wannan ba. Sannan kuma galibi ga hadisin ma Ka'ab, mutane uku nan wanda aka wa ala salatu ladina kullifu ko, kaga a ciki ina san Ka'ab ne a cikin zai suke cewa da aka yi masa afuwa, ya ce ya Rasulullahi, na alƙawari na bayar da dukiyata ga Allah, na bai ta kuma ga manzon Allah. Kaga dukiyar shi ya sai ya ba wa Allah, ya ba da ita kamar saboda Allah kuma saboda manzon Allah. Kaga sai ya hada Allah da manzon Allah. Kuma ga cikin farkon suratul nisa'i ko, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku tsoron Allah wanda kuke yin magiya da shi, kuma ku kiyaye zumunci kada ku yanke shi. A kira'ar Hamza, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, Wanda kuke magiya da shi, da kuma zumunci wanda shi ma kuke yin magiya da shi. Aka suna yin magiya da Allah, a shi mutum ka bani saboda Allah, ko kuma ka dubi zumuncin da yake tsakaninmu ka bani, ka dubi zumunci, ka dubi zumunci. Ma'ana suna yin magiya a ce ka dubi Allah ka bayar, suna kuma yin magiya akan mutum ya dubi zumunci. To in ya mutane kuma a ayar da ta koro, Allah ina gora ina jin hankalin su ne ga abin da suke yi, ba wai abin da suke na aka musu inkari ba. In ya kasance wato danganta, in kuma ana nufin wato dan Allah, wato ka bani Allah ya baka lada ko annabi ya baka lada, to wanda za a ce bai dace ba, domin Allah shi ke ba da lada ko. A cikin suratul abin yake cewa wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalidkum min a'malikum shay'a. Sai ce wa ku ba Allah da manzon Allah ko, sai ce la yalidkum min a'malikum, ba zai tauye muku daga aikin. Ma'ana waye a ce la yalidkum ma sai ba ita siniya ba, saboda wannan da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, amma sakayya ga da'a din wannan tana gurin Allah shi kadai. Saboda wannan Allahu a'lam, inda ba na ganin akwai abin ki a nan ba, domin ba wani abu ne wanda yake banci Allah ta'ala ba wanda aka jingina shi ga malamai. Wani ban taɓa ganin maganganun malamai akan haka ba, amma dai abin da yake bayyana gare mu, Allahu a'lam, cewa in kace a baka ne saboda san Allah, saboda son annabi, ko a dubi girman Allah, ko a dubi girman annabi, ko a dubi girman wani abu, wannan bai zama akwai damuwa ba. Allah ta'ala a'lam. Wanda ce assalam, Allah ya ji kan malam, fassarar wannan hadisan muke so. To Allah ya sa Allah saka da alheri. An Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu as-sa'atu hatta yahsira al-furatu an jabalin min dhahabin yaqtatilu an-nasu alayhi fayuqtalu min kulli mi'atin 99. Wani hadisi ne ingantacce, ina san akwai ma cikin Bukhari da Muslim. Wani hadisi ne da yake bayani akan al'amura da za su faru a ƙarshen zamani. Daga Abu Hurairah ta Allah ya kare da a gare shi, ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba hatta ya hashira furatu, har sai kogin Furatu wanda yake Iraki, kogin Furatu kenan, abin da ana kira korama ce kogin Furatu. To sai wannan kogin sai ya yakshifu, sai ya yaye, ma'ana sai ruwansa ya tafi. An jabal min zahabin, wanda in ya yaye kuma dukiya za ta bayyana a cikinsa. An jabal min zahabin, wato daga dutse na dinari, ma'ana akwai dukiya mai girma wanda girmanta ya kai a ce dutse ne na dinari, yawan dukiya da za a samu a nan. Jabalin min zahabi yaktatilun nasa alaihi, mutane za su dinga yaƙi suna kashe juna saboda wannan dukiya. Sai ana ce fa yuqtalu min kulli mi'atin tis'atun wa tis'una. A yadda za a yi kisa, a cikin mutum 100 sai an kashe 99, ɗaya ne zai tsira. Ma'ana za a zubar da jini, mutum a cikin mutum 100 sai an kashe mutum 99, ɗaya ne zai tsira. To shine a cikin, ina san a ƙarshen hadisi ma yana cewa fa man hadarahu fala ya'khudhu minhu shay'a. Wanda yana nan abin zai zo, annabi ke cewa to kada ce zai ɗauki wani abu a wannan, ma'ana akwai fitina a ciki. Ina cikin alamomin tashin alkiyama. Ina san mai tambaya ya dan fahimta. Ce assalamu alaikum malam, ina maka fatan alheri, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, dan Allah ina son a yi wa abokina addu'a, yana cikin wani hali sakamakon riƙe masa kuɗi da aka yi masu yawa. Wallahi malam mutumin kirki ne sosai, a taimaka masa da addu'a, Allah ya ji kan malam. Wannan bawan Allah, muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya fito masa da kuɗinsa. Allah ya zai yi takara. Ina sanyawa a wayata, muna karantawa tare. To malam, zan sami lada kamar ina yi ni kadai? Kuma idan na idar ina yin tawassuli da karatun duk ya halatta? Ya halatta, ya halatta. A A kuna yi gashi ma kamar da Annabi Dawuda yana yi da duwatsu ko karatunmu na yau ko? Karatunmu na yau ko? Yawwa, cewa in kana yi ka samun nishadi ko? To ga Annabi Dawuda yana yi da duwar wasu da kuma tsuntsaye. Eh, kai kuma kana yi da waya. Eh, ke dai naka ba mu'jiza ba ne ba. Eh, shi da mu'jiza ne. Yau kuma in dai haka ce samun nishadi, ai sai ai ba komai. Ma'ana shine wani yana yi kana bin sa ba. Eh, babu komai. Tambaya ta biyu, faɗin la ilaha illallah kadai baya yiwuwa sai an hada da Muhammadu Rasulullah. Na ji wani malami ya ce lallai sai an hada, kuma na ji ana yin zikirinta a haka. Wato idan ana yin zikirin la ilaha illallah kuma ba ta Rasulullah, wani ce dole sai an sa. A ba dole sai an sa ba, dole sai an sa ba. Eh, la ilaha illallah zikiri ne, an hada da Muhammadu Rasulullah shi ma zikiri ne. An gane ko? In ka ce la ilaha illallah kadai baka haɗa Muhammadu Rasulullah ba, ba za su baka zikiri ba. Kuma hujja cikin hadisin manzon Allah. Manzon sallallahu alaihi ya ba mu labari. Ya ce Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, ka bani wani ambato, wani zikiri keɓantacce wanda zan dinga samun kusanci da kai. Sai Allah sai ya ba Annabi Musa la ilaha illallah. Kaga ko ke ba annabi da kuma ke faɗa mana. Sai Allah ce to sai ba shi la ilaha illallah. Sannan wata ce ya Ubangiji, ai wannan zikirin la ilaha illallah ai dukkanin mutane suna faɗa. Shi special yake so a bashi. Eh, sai ya Ubangiji, ai la ilaha illallah mutane duk suna faɗar ta. Sai Allah ce ya Musa, da duniya gabaki da abin da yake cikin ta tana kan wato kan wato ma'au kan sikeli, kan sikeli. La ilaha illallah tana ɗaya kan sikelin ita kadai. La ilaha illallah sai ta rinjaye duniya da abin da yake cikin. To kaga a nan ai da ya ce da kaga nan annabi ne ya ba da na farko ne, annabi ne ba mu labari. Kuma ya ba mu labari ne a matsayin mu san girman la ilaha illallah mu dinga faɗa. Amma annabi ce kada ka faɗa ba sai ka hada da Muhammadu Rasulullah. Annabi faɗa ka ba ko? Saka an ka ce la ilaha illallah Rasulullah yayi. In kuma ka amma la ilaha illallah zikiri ne mai zaman kansa. La ilaha illallah zikiri ne mai zaman kansa. Saboda la ilaha illallah mutum zai iya yi. Eh, saboda haka dai in mutum ya ce wai a'a a'a, abin da kawai shi bai gane ba, idan mutum zai yi kalmar shahada ne, in yayi ashhadu an la ilaha illallah to bata isa ba, sai yayi ce me? Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kalmar shahada ce da kan cewa wanda yake take nuna mutum musulmi ne ko zai shiga musulunci, to in yayi ɗaya ɓangaren sai yayi ɗaya ɓangaren. Amma zikirin la ilaha illallah ana iya yin shi kadai. Allah ya gane da mu. Salam, Allah ya ji kan malam. Malam, na kasance ina jin Alkur'ani a waya, muna yin karatu tare da shi. Zan o abin da faru shi wannan yau ya aiko. Wannan kuma wato ya aiko ta ranar Laraba ya ga ba amsa ba sai ya karo. To ya akwai amsa. Ko lokaci takardun suna yawa da lokaci kuma ya ja. Ubangiji Allah.